Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar da ka sani, duba na tsanaki za mu yi dangane da bayanai da suke ci gaba da fitowa daga kasuwar musanyar 'yan wasa. Duba da cewar fa a halin yanzu kan saura kwanaki 10 kafin a rufe kasuwar ta musanyar 'yan wasa, kuma tuni kungiyoyi suka shiga cefanen mintin ƙarshe don ganin sun inganta tagoginsu a shirin da ake na rufe kasuwar musanyar 'yan wasa na shekara ta 2023. Kamar yadda ka sani, ƙungiyoyi kama daga Manchester United, Real Madrid da Kylian Mbappe duka dai ana nan ana ci gaba da fafutuka, yayin da Manchester United din, kamar yadda ka sani, ta riga da ta sallamar da Mason Greenwood, dan wasan ba zai dawo tawagar ƙungiyar ta Manchester United ba. Za mu yi duba na tsanaki dangane da bayanai da suka fito bayan wannan, yayin da ita ma Manchester City ta dukufa don ganin ta ci gaba da inganta toga, yayin da take shirin cefano ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta ne don ganin abubuwa sun saisaita a ƙungiyar ta Manchester City. Kamar yadda bayanai suka tabbatar, ita ma Barcelona ba a bar ta a baya ba dangane da Joao Cancelo da kuma bayanai da ke ci gaba da fitowa dangane da dan wasa Sergio Roberto na ƙungiyar ta Barcelona. To ba tare da bata lokaci ba dai mu dubi bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar daga kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Bayanan da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a shirye take na ganin ta dukufa kayan da na'in don ta cifano dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City Kalvin Phillips. Bayanan da sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Liverpool a shirye take na ganin ta ba da dama wa ɗan wasa Kalvin Phillips ya dawo ya ci gaba da murza leda, tunda ya san cewar zamar sa ƙungiyar ta Manchester City fa ba shi da tabbacin lokacin murza leda. Abin da yake da tabbacin sa shine dan wasa Rodri sai ya taka wasa a kodayaushe kafin ya taka, shi yasa Liverpool take ganin kamar cewar za ta bashi wani dama na ganin ya zo ƙungiyar ta, tunda ba ta da dan wasan da ke buga wannan gurbi na lamba 6 a cikin togarta. Kaga ta ce fano da Henderson, ta ce fano da Fabinho, to hakan ta sa yasa take tunanin hakan na iya gamsar da shi dan wasa Kalvin Phillips dan ganin ya zo ƙungiyar ta Liverpool ya sake buɗe sabon shafi a tarihinsa na murza leda dan ganin abubuwa sun sattafa masa kamar yadda yake tsammani. Bayanan da sun nuna cewar ƙungiyar ta Manchester City kuma a shirye take ita ma na ganin ta riƙe dan wasan, ta ci gaba da bashi dama dan ganin ya ci gaba da murza mata leda. Amma sai dai har yanzu babu wani furuci daga waɗannan rahotanni da suka fito dangane da makomar dan wasa Kalvin Phillips. Za dai mu jira mu gani. Har yanzu a ƙungiyar ta Manchester City, kamar yadda bayanai suka tabbatar, ƙungiyar ta Manchester City dai a daidai wannan lokaci tana dab da kammala kulliyar yarjejeniya dangane da sabon kontragin dan wasa Bernardo Silva da kuma Kyle Walker. Kamar yadda ka sani dai, Bernardo Silva kungiyoyi irin su ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona sun yi zawarcin sa, yayin da ita ko Bayern Munich ta tuso Liverpool, ta tuso Manchester City a gaba a wani lokaci yadda ta yi yunkurin ɗaukan ɗan wasa Kyle Walker, amma sai dai haƙar da bai cimma ruwa ba. A ƙarshe dai gashi ɗan wasa Kyle Walker yana dab da sabunta kontraginsa a City. Kamar yadda bayanai suka tabbatar dai, nan ba da jima ba ana sa ran za a samu bayani daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato City na sabunta kontragin waɗannan 'yan wasa fitattu guda biyu don ganin sun ci gaba da tallafa Pep Guardiola ƙungiyar ta Manchester City. Za dai mu jira mu gani. Kamar da ka sani, kontragin Bernardo Silva sabo zuwa 2026 ne, yayin da shi ma Kyle Walker zuwa 2026 ake tunanin ƙungiyar ta Manchester City za ta bashi wannan kontragi don ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar. Kazalika ma dai ƙungiyar ta Manchester City a yunkurin da take da inganta tawaga, an bayyana cewar ɗan wasa Jeremy Doku, ƙungiyar ta City ta kulle yarjejeniyar fam miliyan 50 da wato fam miliyan 55 zuwa fam miliyan 60 don cefano ɗan wasa Jeremy Doku daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta ne. Bayanan da sun tabbatar da cewar ɗan wasan ana sa ran nan ba da jima ba zai dangana birnin Manchester ya yi gwaje-gwajen lafiya kuma ya sanya hannu akan kontraginsa, inda zai zama mallakin ƙungiyar ta Manchester City kamar da bayanai suka tabbatar. Ina ga idan dai ba na manta ba, a gasar cin kofin Euro na ƙarshe da aka fafata a nan Jeremy Doku ya fara nuna wa duniya abin da zai iya, inda wannan gasa dan wasan ya taka rawar gani ko shakka babu ƙungiyar ta ƙasar Belgium, duk da cewar ƙungiyar bata kai bantanta ba. Amma bayani na gaskiya shine dan wasan ina ganin dan wasa ne wanda yake buƙatan wani horaswa na wani mataki, wanda idan ya samu wannan horaswa zai nuna iyakar iyawansa a duniyan ƙwallo. Doku ya iya ɗaukan ƙwallo ya yanki mutum ɗaya biyu ya kai ta gaban raga, amma bayan nan nan ne fa za a ji kunya inda bai san yadda zai da wannan ƙwallo ba daga zaran ya je gaban mai tsaron raga. Amma Masu horaswa irin Pep Guardiola suna da hatsarin da dole ne idan har suka samu irin waɗannan 'yan wasa sai duniya ta tsaya ta jira ta ga abin da mai horaswa zai da wannan ɗan wasa kafin kuma a yanke hukunci dangane da al'amarinsa. Mun ga jerin 'yan wasa irin su Raheem Sterling wanda suka taka rawar gani wa City, Leroy Sane duka har ma karan kansa Riyad Mahrez ɗin, duk da cewar lokacin da yake ƙasar, wato lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City nan ma taka rawar gani, amma fa da ya koma ƙungiyar ta Manchester City ya fi nuna iyakar iyawansa ko shakka babu. Za dai mu jira mu ga al'amarin Jeremy Doku da mai horaswa Pep Guardiola ƙungiyar ta Manchester City. Kazalika idan muka raba kafa birnin Manchester, ko in ce kafin sannan, dan wasa Lucas Paqueta yunkurin da City take na cifano shi facitar a halin yanzu. Dan bayanai daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewar wannan yarjejeniya ba za ta iya kulluwa ba a wannan kasuwa, inda ake ganin watakila idan har hakan zai yi ma sai a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, saboda bincike da hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA da kuma wato hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila FA suke ci gaba da yi dangane da wannan ɗan wasa, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar. Za dai mu jira mu ga watan Janairu, shin ɗan wasa Lucas Paqueta zai dangana birnin Manchester ko a'a Pep Guardiola ya sau shawara. To mu raba kafa birnin Manchester da birnin Barcelona, inda bayanai suka tabbatar da cewar ɗan wasa Joao Cancelo dole fa zai dangana Barcelona kafin rufe wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. A cewar bayanai daga majiya mai tushe fa lokaci ne kacal ya rage kafin ɗan wasa Joao Cancelo ya dangana birnin wato Barcelona ya gwajin lafiya kuma ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar. Bayanan da sun tabbatar da cewar kontragin tayin na farko aro ne, kafin kuma ƙungiyar ta Manchester City ta cefanarwa Barcelona wannan dan wasa akan kontragi na dindindin. A halin yanzu saboda matsalolin da Barcelona take ciki shi za ta ɗauki Cancelo a matsayin aro, yayin da daga bisani za ta kammala ɗaukar sa akan kontragi na dindindin kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kazalika Barcelona ma dai an bayyana cewar dan wasan tuni baya Sergio Roberto ƙungiyar ta ki amincewa da tayin euro miliyan 15 da wata ƙungiya ta mata daga yankin ƙasar Saudi Arabia. Bayanan da sun tabbatar da cewar mai horas da 'yan wasan Barcelona Xavi Hernandez yana buƙatar 'yan wasa Sergio Roberto ci gaba da kasancewa ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma fa ka san idan ni ne zan sallama Sergio Roberto kawai je nemi ƙungiya a yankin ƙasar Saudi Arabia. Akwai 'yan wasa da dama a nahiyar Turai wanda Xavi Hernandez suke buƙata, amma duk da haka ya danne zuciyarsa. Ko kusan wani lokaci an ce wai ka riƙe abin da yake hannunka mafi. Yanzu ba shi da tabbacin ko da Barcelona ta fita kasuwa watakila ba za ta iya samu masa dan wasan da ya kai Sergio Roberto ba. Shi yasa watakila ya ki amincewa da wannan kuɗi. Ko da sun nemi ƙari ma da yafi a ce da euro miliyan 20 haka zuwa 25, inda in suka biya wannan kuɗi za su samu su mallaki wannan ɗan wasa a zuwa yankin ƙasar Saudi Arabia, Barcelona da samu su 'yan kuɗi aljihunta don ganin ta ce fano sabon ɗan wasan ba. Amma ba mu san me Xavi ya gani a jikin Sergio Roberto ba a daidai wannan lokaci. Kazalika ma dai har yanzu a ƙungiyar ta Barcelona, saboda matsin lamba da take fuskanta na rashin kuɗaɗe, bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar za ta daina ba da abin karyawa wa 'yan wasa matasa wanda suke murzale da karamar ƙungiyar ta Barcelona, don ganin duka dai an rage maƙudan kuɗaɗe da ƙungiyar take kashewa a kowane mako. Bayanai sun tabbatar da cewa dama ba kowane ɗan wasa ne a cikin matasan 'yan wasa yake samun wannan abin karyawa a kowane safiya ba, wanda a halin yanzu ma ƙungiyar ta yanke hukuncin gaba ɗaya ma wannan abin karya da ake bayarwa ba shi da amfani. Dole ne ƙungiyar ta daina ba da wannan abinci da kuma mayar da hankali akan yadda za a yi ta inganta abubuwa. An bayyana cewa da ƙungiyar za ta kawo ƙarshen wannan al'amari gabaki ɗaya duka dai don ta rage kuɗaɗe da take kashewa, don ganin an samu maslaha dangane da abubuwa da ƙungiyar ta Barcelona take shirin yi kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kafin mu bar yankin ƙasar Sifaniya, bayanai sun tabbatar da cewa Sergio Ramos dan wasa ne wanda yake tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Besiktas. Bayanan dai sun tabbatar da cewa watakila Ramos ya dangana Besiktas bayan karkare kontraginsa da PSG, wanda tun bayan wannan kontragi har yanzu babu wata ƙungiya ta ɗauki ɗan wasa Sergio Ramos, tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ma ƙasar Sifaniya baki ɗaya. Za mu jira mu gani. Bayern Munich ma an tabbatar da cewa fa halin yanzu ta buɗe ƙofa don ganin ta ce fano ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, ko in ce Bayern Munich ɗin ta buɗe ƙofa don ganin ta ce fano ɗan wasan tsakiya, ta sallamar da ɗan wasan ta na tsakiya wato Ryan Gravenberch. Bayanan da sun tabbatar da cewa ƙungiyar a halin yanzu ta saka shawara inda take tunanin sallamar da ɗan wasan. Manchester United da Liverpool su ne jerin ƙungiyoyi guda biyu waɗanda ake tunanin ƙungiyar ta wato Bayern Munich za ta iya cefanar da wannan ɗan wasa gare su, amma ba sai dai har yanzu babu wani tayi akan teburi don ganin sun samu ɗaukan ɗan wasa Ryan Gravenberch daga wato birnin na Munich don ya dangana ci gaba da murza leda daga yankin wato ƙasar ta Jamus kenan zuwa yankin ƙasar Ingila, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Mu dangana filin wasa na Old Trafford, Manchester United. Kamar yadda ka sani, ƙungiyar ta Manchester United tuni ta yanke kontragin Mason Greenwood. Ya tabbata cewa Greenwood ba zai dawo tawagar ƙungiyar ta Manchester United ba bayan magoya baya sun nuna bacin ransu dangane da hukuncin da ƙungiyar take shirin yankewa na dawo da wannan dan wasa. Mason Greenwood da ya bar Manchester United a hukumance, mun ga jawabi da ya fidda na nuna takaicinsa da kuma wato nuna rashin jin daɗinsa dangane da abin da shi karan kansa ya aikata, inda ya nadama kuma ya ba da saƙon ban kwana wa magoya bayan Manchester United duka dai dan ganin ƙungiyar ta Manchester United ta raba gari da shi, inda ita ma ta fidda sanarwa a hukumance na cewar Greenwood din ya bar ƙungiyar, kuma ta rubuta masa sako na bankwana a hukumance dan ganin dan wasan ya yi adabo da ƙungiyar. Bayanai sun tabbatar da cewar a halin yanzu fa tuni kungiyoyi daga yankin wato Championship, gasa mai daraja ta biyu a ƙasar ta Ingila, suka shiga tattauna don ganin sun ɗauki Mason Greenwood, amma bayanai sun tabbatar da cewar fa a halin yanzu ƙungiyoyin guda biyu ba su ma yanke hukunci dangane da shin za su ɗauke shi ko a'a ba. Tunda mun ga a filin wasa na Old Trafford mutane mafi akasarin su waɗanda suke ɓangaren murza leda na ƙungiyar suna buƙatar Mason Greenwood ya dawo, wanda an bayyana cewa ɗakin canja kaya na Manchester United da mai horaswa Erik ten Hag baki ɗaya ba su ji daɗin rashin dawon wannan ɗan wasa ba, saboda dukkansu sun ta'allaka dawon wannan ɗan wasa ga su ci gaba da samun nasarar ƙungiyar ta Manchester United. To yanzu kan fa ya tabbata Greenwood ba zai dawo ba, kuma an bayyana cewa kungiyoyi daga yankin ƙasar Saudi Arabia ma za su fuskanci ƙalubale na ɗaukan wannan ɗan wasa. Saboda me? Saboda a yankin ƙasar Saudi Arabia akwai hukunce-hukunce masu tsauri dangane da mutane da ke cin zarafin mata, wanda abin da yasa aka dakatar da Greenwood kenan, aka masa dukkan wasu shari'a da aka masa saboda ya ci zarafin budurwansa wanda suke tare a halin yanzu a shekarun da suka gabata. Mu tsallake bayani dangane da Mason Greenwood, amma har yanzu a filin wasa na Old Trafford, Sheffield United an bayyana cewa ta shiga tattaunawa don ganin ta ce fano dan wasa Facundo Pellistri a matsayin aro zuwa ƙungiyar. Dan wasa Facundo Pellistri dai a daidai wannan lokaci baya samun isasshen lokacin taka leda, hakan ya sanya ke tunanin ƙungiyar ta Sheffield United za ta ɗauki dan wasan. Kazalika Raphael Varane, dan wasan bayan ƙungiyar ta Manchester United, shi ma an bayyana cewa ya ba da dama ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad ta shiga tattaunawa da Manchester United don ganin ta kulle yarjejeniyar ɗaukarsa. Bayanan da sun tabbatar da cewar ƙofar Raphael Varane a buɗe take na ganin ya tsallake ya bar Manchester United ya dangana yankin ƙasar Saudi Arabia. Manchester United za ta ce fannin ɗan wasan ta tafi zira ƙwallo a wannan kakar. Idan baka manta ba, shi ya dasa ƙwallo ɗaya da ka a ragan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves United ta kwashi maki 3. To in ta ce fanar da shi, sai waye zai zira ƙwallayen kenan? Wataƙila idan Rasmus Højlund ya dawo, karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, nan ne za mu ga iyakar iyawan 'yan wasan gaban Manchester United ɗin. Ka san fa wani lokaci dama irin waɗannan wasannin suna da matuƙar haɗari. Haka Arsenal tana samun nasara, United kuma tana gwagwarmaya. Yanzu irin waɗannan wasannin sai ka ga kawai ka sha mamaki, amma fa ba ko da yaushe hakan yake faruwa ba. Wataƙila wannan lokacin abin sai ya baka mamaki. Mu tsallake Manchester United da Raphael Varane, mu dangana birnin Paris ta ƙasar Faransa, wanda mutane da dama suka yi ta laluba na a waya don jin bayani dangane da Kylian Mbappe, da ban kawo faifan bidiyo a jiya dangane da abubuwa da suke faruwa a kasuwar musanyar 'yan wasa ba. Ka san jiki da jini. In ba ma tashi muna fitan nan, ba za ma mu samu ɗan taro sisi da za mu tattara kuɗi waɗanda za mu samu mu zuba datan da ake buƙata don mu saka wannan bidiyo ba. To mun tafi neman na data in ga maka, shi yasa kawai kai yayi zafi, dare yayi, ba ni ma da caji, ba wuta da sauransu dai duka, kawai an ji jiki. Na nemi waje kawai na kwanta. Amma bayani dangane da Kylian Mbappe fa yau kan akwai shi. Dan bayanan da suka fito sun tabbatar da cewar ɗan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG aka bayyana cewar har yanzu babu wani maslaha a tsakani na cewar ɗan wasan zai sabunta wannan kontragi nasa ko kuma a'a zai bar ƙungiyar ta PSG. Akwai wata kafan sadarwa wanda a shafin Twitter ne, PSG Community, har yanzu ta hau kujerar da take kai na cewar ɗan wasa Kylian Mbappe dole zai dangana birnin Madrid a wannan kasuwa ya kuma sanya hannu akan kontraginsa. Sun bayyana cewar su dama ba su yanke hukuncin ranar da ɗan wasan zai dangana ba, amma suna sa ran a ranar 2 ga watan Satumban 2023 da muke ciki Kylian Mbappe zai zama mallakin Real Madrid.
Bayanan sun tabbatar da cewar ɗan wasa Kylian Mbappe yana da imanin cewar a halin yanzu lokacin sa yayi da zai dangana birnin Madrid ya sanya riga mai lamba 9 da Karim Benzema ya tafi bari, wanda hakan yasa ake ganin cewar lokacinsa shi ma yake tunanin ya zo da zai nuna iyakar iyawansa a wannan yanki na wato gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Bayanan da sun tabbatar da cewar ɗan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci yana buƙatar sauya shiƙa zuwa Real Madrid din saboda ya nuna wa duniya cewa shine ɗan wasan da duk duniya babu wanda ya kai shi tsada, kuma babu wani babban cefane da aka taɓa yi a duniyar ƙwallo wanda ya kai nasa. Shi yasa ake son dangana wannan yanki na wato birnin Madrid dan ya ci gaba da murza leda. Bayanai dai sun tabbatar da cewa a wani ɓangare kuma Kylian Mbappe ya bayyana mahukunta a birnin Paris ta ƙasar Faransa cewar yana buƙatar su cefano dan wasa Antoine Griezmann akan euro miliyan 25, wanda kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa kenan, dan ya tsallake ya dangana yankin wato ƙasar ta ya dangana yankin wato ƙasar ta ba Paris ta ƙasar Faransa ya ci gaba da murzali da ƙungiyar ta PSG. Dama an bayyana mana cewa ai shi ke buga musu 'yan wasan da ke buƙata suke cefanowa. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Amma fatini ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ta tabbatar da cewa mai tsohon dan wasan ta Thierry Henry shine sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar na 'yan ƙasa da shekara 21, kuma shine zai jagoranci tawagar da za ta dangana don fafata gasar cin kofin Olympics na shekara ta 2024. Kuma Thierry Henry bai ɓata lokacinsa ba wajen tabbatar da cewar Kylian Mbappe zai kasance a cikin tawagar ƙungiyar ta ƙasar Faransa wanda za su dangana birnin Paris ɗin ta ƙasar Faransa don ganin sun fafata wasanni a gasar ta cin kofin Olympics, kuma ƙungiyar ta ƙasar Faransa ta samu ta ci riba a wannan gasa da zai gudana. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance na ɗan wasa Kylian Mbappe da sauran bayanai da ke ci gaba da fitowa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya.